Angwaye da amaren auren zaurawa da dama ne suka halarci walimar da aka yi a shalkwatar hukumar ta Hizba. Wasu daga cikin ma'auratan da suka angwance a makon da ya gabata sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Sunana Umar A. Umar daga ƙaramar hukumar Fagge, wanda aka gayyace ni walima, kuma mun zo mun anshi duk abin da muka ansa bayan doguwar nasiha da aka yi mana.
Sunana Halima Lawan. Wallahi na ji farin ciki sosai. Sai dai kuma ina taya shi da addu'a. Ubangiji Allah, angon da kuma mai girma gwamna. Ina taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya bashi nasara akan abin da yake yi.
Sunana Hauwa. Ina mai fatan alkhairi. Allah ya bashi nasara. Allah ya riko da hannunsa. Duk wani maƙiya Allah ya watsa da.
Da take jawabi, mataimakiyar kwamandan Hizba ɓangaren mata, Malama Khadija Sagir Suleiman, ta ja hankalin amaren da su kula da tsaftar jiki da bakinsu.
Sannan kamar yadda na faɗa, lalle ma'aurata gaba ɗaya su kula da tsaftar abin da ya shafi gashin kansu da bakinsu da kuma duk wani ilahirin matse matsi na jikinsu. Baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kai ya wahalar da al'ummarsa ba da ya ɗora musu yin asuwaki kowace sallah ya zama farilla. Kenan wannan tsafta umarni ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka akalla a ce kina brush sau biyu a bakinki, zaki kwanta bacci da bayan kin yi breakfast da safe. Yana yadda ba za a gani wani sannan kika ci abinci ki samu toothpick ki tsakace bakinki, saboda bai kamata mace ta bar wani abun kazanta da mijinta zai gani cewa ta zama shashasha ko kuma ba ta burge shi ba.
Wannan aure dai wani ɓangare ne na auren zaurawan da gwamnatin Kano ta shirya na kusan mutane 1,800. Kamar yadda babban daraktan hukumar ta Hizba, Malam Abba Sa'idu Sufi, ya bayyana.
Aure wanda mai girma gwamna ya aminta da a yi su shine mutum 1,800. Akwai ka'idoji da aka saka, wannan hukuma ta saka cewa akwai gwaje-gwaje. To a ciki akwai waɗanda lokaci ya ƙure ba su ci wa'annan gwaje-gwajen ba. Akwai masu ciki, akwai masu sikila, akwai kuma masu cututtuka na ƙanjamau. Saboda haka mun cire waɗannan daga cikin waɗanda za mu aura a wannan lokacin. Jimla waɗanda muka aura a wannan lokacin mutum 1,531, saura mutum 261 wanda su ne waccan juma'a da ta gabata muka cire aka tantance waɗansu, kuma aka dawo aka yi musu wannan aure ranar juma'a. Kuma kamar yadda sunna ta wajabta a kai, ta sa mana akan cewa dan an yi aure yana da kyau a yi walima, shine muka gabatar da wannan walima a yau wannan guri mai albarka. Kuma an gaya wa angwaye da amare dokokinmu na hukumar Hizba kuma abin da
Yanzu haka ce ni aka kai da yawa daga cikin amaren gidajensu bayan sun karɓi gara da sadakinsu naira 50,000 lakadan da kuma jarin 20,000 ga kowace amarya.